Asirin mallakar zuciya. Ka san ita zuciya ita ce jigon duk wani abu. Duk wanda kika mallaki zuciyarsa to kin mallake shi tare da duk abin da ya mallaka. Haka duk wacce ka mallaki zuciyarta to ka mallake ta da ita da duk wani abu na rayuwarta. To duk wanda zai yi asiri na mallaka ya tabbata zuciyar ya mallaka ba wai gangar jiki ba. Eh, shi yasa za ka ga mutane da yawa sai ka ce wai ka sa a yi ma aikin mallaka can, ka sa a yi ma aikin mallaka, kin sa a yi maki aikin mallakar wane ko wance, amma sai a ce mallakar ta ƙi aikin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To majority mallaka akwai mutanen da suke yin asiri a makance. Ga inda cuta take ga kuma inda ake magani. Kamar da masu iya magana suke cewa wai ana dukan turke ga kuma jaki tsaye. To wannan shine duk asiri ne na mallaka wanda za ka mallaki gundarin zuciyar namiji ko mace. Ga wanda zai mallaki matarsa, bazawararsa ko budurwarsa, ko ga wacce za ta mallaki mijinta, bazawaranta ko saurayinta, to ki tabbata dai zuciyar kika mallaka ba wai wani abu ba. Akwai wanda za ka ji a ce a yi mallaka sati ɗaya abin ya ƙara dawowa ko wata ko shekara, ko kuma a ce ana ta yin mallakar ma a rasa gane wai shin aikin ma da ake yana yi ta dinga sai a dinga zargin malaman da ake sa ko su ne ma ba aikin suke ba sai su ce sun yi. To wasu sun yi aikin amma me kawai sun yi aiki ne akan sun mallaki wane ba wai sun mallaki zuciyarsa ba. Sunan shi suka mallaka ba wai zuciyarsa ba. To wannan asiri ne na mallakar gundarin zuciya. Eh, asiri ne na mallakar gundarin zuciya ga wanda ake so za a mallake shi. Yau in ka mallaki sunan mutum, sunansa ne zai zauna a zuciyarka ko da yaushe yana tunaninka a baki. Eh, zai zama na yana yawan maganarka amma ba wai ya ji ka a zuciyarsa ya ji ba zai iya rayuwa sai da kai ba, ba zai iya wani abu kataɓus a rayuwarsa ba sai da kai. To wannan asiri ne wanda in ka mallaki zuciyar mutum, eh, zai zama na duk inda yake a duniya tunaninka yake yi. In yana bacci tunaninka yake, in yana wanka tunaninka yake, in yana tuƙi tunaninka yake, in yana tafiya a ƙafa tunaninka yake, in yana zaune a ofis ko a wani guri tunaninka yake, in yana zaune cikin abokansa, 'yan uwansa, iyayensa tunaninka yake. Ya zama ko'ina a rayuwarsa ba ya da tunanin da ya wuce ka. Ya zama na mutum ba zai iya yin minti 2 ba tare da ya yi tunaninka a zuciyarsa ba. Ya zama na mutum ba zai iya yin awa ba tare da ya kira ka ya ji muryarka ba. To wannan shine mallakar zuciya ba wai mallakar wasu abubuwa da sauransu ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. To he ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To wannan asiri ne na mallakar zuciya. Eh, yadda ake yin shi ana samun allon ƙarfe ne na azurfa sai a rubuta Bismillahi ƙafa ɗaya, a buɗe mimun mimun sai a sa sunan wanda ake so a mallaka. Sai a ɗora allon a kan wuta kamar yadda ka gani. Yauwa sai ka dawo gefe. Bismillah ce ake yin ta ƙafa 70,77777. Sai a samu jan rago a yanka. Eh, sai a sadaukar da naman. In dai an yi wannan aikin a kan mallaka ko waye an gama da shi.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna
sharing ku yi mana.